Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bishara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bishara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin bishiya. Ganin bishiya da ganyaye cinjim a mafarki, za a sami arziki da wadata da kwanciyar hankali. Wani mafarkin ya hau bishiya mai ganyaye da yawa, wannan shi ne abokin hira, don zai sami dukiya mai yawa a rayuwarsa, kuma komai ya sa a gaba zai cimma biyan buƙatarsa da yardar Allah. Ganin bishiya da ganyaye yankwane sun yi yaushe, za a faɗa wani garari da talauci da rashin jin daɗin rayuwa. Allah ne masani, Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace, amin.